Kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. Shin wai mata su ma suna da maniyyi ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Maganar gaskiya a musulunce da kimiyyar zamani ta tabbatar mata ba su da maniyyi, kuma babu cin karo tsakanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma binciken masana kan ƙwayoyin halitta. Duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa suke yi ma'ul mar'ati, ruwan mace, bai ce maniyyar mar'ati ba, wato maniyyin mace. Misali guda biyu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a gun saduwa in maniyyin namiji ya riga zuwa mahaifa sai a haifi ɗa namiji. Ya ce, iza sabaka ma'ul mar'ati, in ruwan mace ya riga zuwa sai a haifi mace. Wannan bincike sai da scientists da masana genetics suka sha wahala kafin su gano. Hadisi na 282 a Sahihul Bukhari a Kitabul Gusuli, babi na 22. Hadisin da Ummu Sulaima, matar sahabi Ɗalha, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin mace za ta yi wanka in ta yi mafarki tana saduwa da namiji? Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, eh, idan ta ga ruwa, bai ce idan ta ga maniyyi ba. Abu na uku shine, dalili na uku, littafinmu na fiƙihu su Izziya da Risala da Muktasar za ka ga suna cewa ma'ul mar'a, musamman Malam Abu Zaid Alƙirwani ɗan ƙasar Andalus, Spain a yanzu kenan. A littafinsa na Risala ya ce ruwan mace mara kauri ne, tsala ne, fatsi-fatsi, yana ƙanshin furen dabino lugub. Wasu ne ke kuskuren fassara suke cewa ruwan mata maniyyi, har ma su ce binciken Turawa ya ce mata ba su da maniyyi, alhali Musulunci ya ce mata na da maniyyi. Ba inda Musulunci ya ce mata na da maniyyi, cewa ya yi mata na da ruwa, ka ga ba cin karo. Bambanci tsakanin maniyyi da ruwan mata. Na farko, tun a Risala Malam Abi Zaid ya ce, maniyyi na maza fari ne mai kauri, ruwan mata ba shi da kauri, fatsi-fatsi ne. Na biyu, masana biology suka ce a maraina Allah ke halittar maniyyi, kuma a kullum Allah yana halittar ɗigon maniyyi miliyan 300 a marainanka. Ka ga mata ba su da maraina irin na maza, shi ya sa ma ba su da ƙatuwar murya da gunji irin na maza, in ji masana. Na uku, maniyyin namiji shi ne yake haɗuwa da ƙwan mace, ovary, ya zama zygote, ya zama embryo, ya zama jariri a mahaifa. Yayin da ruwan mata shi ƙarin ni'ima ne yayin saduwa. Shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka fara aika ɗan aike kafin ka sadu da matarka. Ma'ana, ka yi wasa da ita, ka shafa ta, ka tada mata da sha'awarta, ta kawo ruwa, shi ne ɗan aiken. Na huɗu, maniyyi yana ƙunshe da wasu sinadarai, su ne chromosomes, mitochondria da acrosome da sauransu. Ruwan mata ba shi da waɗannan sinadaran. Ƙwan mata ne da mata ke ƙyanƙyasa a mahaifarsu ke ɗauke da waɗannan sinadaran. Bambanci na biyar shi ne, maniyyi na da kai da jela da ciki kamar lizard. Ɗan kan yake fasa ƙwan mace su haɗu su zama jariri ko jaririya, amma ruwan mata ba haka yake ba. Allah ya ba mu zuri'a ta gari, amin.